Kallonmu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da warhaka, da kuma kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci dai shiri ne da hukumar gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA Gusau, ta billo muku da shi, shirin da ke gayyato 'yan siyasa, ƙungiyoyin siyasa, malaman addini da kuma masana harkokin siyasa, ta kuma ba su dama a dakulo maudu'ai a tattauna wanda zai kai mu ga nasarar samun zama lafiya da kuma ci gaban siyasar jihar Zamfara baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa yau kuma shirin na karɓar bakuncin Honorable Bashir Garba Shagali, inda za mu tattauna da shi ne akan nasarar da gwamna Dauda Lawal ya yi a shari'ar da kotun koli ta yi na zaɓen Bello Muhammad Matawalle, wato tsohon gwamna kenan, da shi Dauda Lawal, inda shi Bello Muhammad Matawalle ke kalubalantar nasarar Dauda Lawal da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC. To dai an gama wannan hukunci kuma Allah da ikonsa gwamna Dauda Lawal ne ya yi nasara. Akan haka ne za mu tattauna da shi bakon namu, wato Honorable Bashir Garba Shagali. Honorable, ma muka baka da zuwa. Ya kwana biyu, kasancewar ba bakwar fuska ba ce ga masu kallon mu. Na'am. To gashi shari'ar da jama'a suka daɗe suna ta daku, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, yan nan ɓangaren da yan nan ɓangaren. To Allah cikin ikonsa wannan karon dai an yi zama kuma an yanke hukunci, wanda kuma ɓangaren da kake goyon baya ya samu nasara ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal. Iya kake kallon wannan hukunci?
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, wanda shi ya gwada mana tun farkon gwagwarmayar mu muna zuwa nan, kuma alhamdulillah ɗaya bayan ɗaya abubuwan da muke magana a kai Allah ya lamunce mana, ya yarda da abun, ya azama bisa ga turba ta gaskiya da amana. Alƙawalin da muka ɗauka tsakaninmu da Ubangiji shi ya san shi, ba sai mun sanar da al'umma cewa mu za mu yi kaza ko za mu yi kaza ba. Cikin wata 7 kahin ma hankalin shari'a ya ɗauki hankalin mu, mutane alƙalai ne sun ga abubuwan da muka kawo na cigaba cikin wannan gwamnati. Musamman ya kamata a ce shekara 20 da wani abu da ta wuce Gusau ta wuce haka, amma ba a yi ba. Mai girma gwamna ya zo ya fara bisa wannan dalilai suka ƙara ƙalubalanta shi cewa ba su yarda da nasarar da ya ba akan zaɓe, wanda na ji cikin tsoffin gwamnoni wani har rantsuwa ya yi da Allah cewa wallahi APC ita ta ci zaɓe, wanda mu mun tattarka mu mun bari ga Allah. Kuma kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Alƙur'ani, wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Duk kulli da kutungwila da duk abin da za su yi muna sane, sun yi duk iya ƙoƙarin su. To alhamdulillahi Allah ya bayyana da gaskiya, wanda tun da an ka fara wannan ba a ji ko Dauda ko wani magoyin bayan Dauda wanda ya tashi ya rantsuwa irin rantsuwar da ake ce gamus, rantsuwa mara kono, ka rantse da Allah ga abin da baka da hakikanin abin da zai faru gobe ka ce shi zai tabbata. Mu an ja muna layi, an gwada mana gaskiya cewa duk abin da za mu kada mu wuce gona da iri. Kuma tun daga shugabanmu muna koyi da shi, shi gwamnan mu, wajen maganganun shi ko a gidan rediyo na ƙasa ko a gidan rediyo na jiha ko kuma a kafafen watsa labarai, za ka ji maganganunsu sun yi kama da mutumin da yake magana kan tauhidi da tsaya ma gaskiya. Kuma alhamdulillah gaskiya yau ta yi halinta, ba sai mun yi dogayen maganganu ba. In na ce wane da wane ya sani, akwai tsohin maganganu da wani ya yi cewa in Allah ya ba shi gwamna cikin jihar Zamfara zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Abubuwan gada na ce kaza da kaza kowa ya san su. In na ce zan lissafa, mutane ma da naka faɗi suna sina su sun iya lissafa kayan in faɗi. Akwai guda da an ha gani ko an ka gani yayi ko ya tabbatar. Mu ko gwamnatin mu da mun ka zo ba mu ce za mu yi kaza ba, za mu yi kaza, amma alhamdulillah in yau za ka fara lissafin abubuwan da Dauda ya kawo cikin wata 7, to kai kanka sai ka tsaya kayan nazari cewa wannan da a ce za a rarraba shi kowace jiha ta ɗauka da za a nemi iri ne. So alhamdulillah mu koyo shi godiya muka yi ga Allah subhanahu wataala, ba mai da raddi ga wasu ba. Abinda muka so waɗanda na san sun yi abin da ba daidai ba da Allah subhanahu wataala su dawo su gyara su yi koyi ga mai gidanmu.
Ban tare hanzarinka ba, Honorable. Akwai waɗanda ke ganin kamar cewa shi wannan hukunci da aka yanke an yi yanke shi ne bisa ga yadda shugaban ƙasa ya so a yanke shi, don da ka ce ya ba an ba alƙalai da nasu ra'ayi kamar wai ita jam'iyyar taku ba za ta samu tsallakewa ba, kasancewar idan ka duba ma cikin kotun sun ce baka ga wasu jigajigai na jam'iyyar APC ba a ta ɓangaren jihar Zamfara.
Jihar Kano, jihar Plateau da dai sauran jihohin da suka halarci wannan hukunci. Ya suna cewa shugaban ƙasa ne ya kira ga alƙalai akan cewa a ba wa wa'annan jihohin, a ba su dama kawai su wuce ba tare da an bi shari'a yadda ya kamata ba.
So mu alhamdulillah, ko shi kamar yadda nace ma Malam Umar, ita gwamnatin tarayya, musamman shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu, ba mutum ba ne wanda bai san siyasa ba.
Ya za ka ce game da
Dan siyasa ne, tun 99 ake gwagwarmayar siyasa da shi. Tun da ran da an ka ce an ɗauki ragwamar jam'iyya an ba Matawalle, Matawalle ya ganin ya isa da kai ne ya koma bila lokacin Buhari ya ce ma Buhari bai iyawa sai an haɗa da Abdulaziz ya cin Zamfara. Kenan wanda duk ya yarda da cewa shi ba zai abu akwai wani wanda kaya mai, to shi ko Allah sai ya saka gaba ɗaya bashi da dubara ta. Sannan shi wannan shugaban ƙasa da Allah ya ba mu, ko shi muna addu'a tun daga can sama hannan ƙasa, Allah ka daidaita ka su shirya mana su domin su yi mana abubuwan da za mu samu ci gaba. Ya nuna ɗan siyasa ne, ba ɓangaranci ya ɗauka ba. Sannan ba don kada in faɗa ma masu saurare wani abu da zai taso ba, to da na faɗa muku cewa bitar ƙullana nan ta taso kamar yadda sun kai muna, to yanzu ta taso musu. Abin nan da aka cewa kaikai kuma kamar sheƙiya, to yanzu ya taso. Abin da ka ga faru ga Betta Edu, to shi ma zai faru ga wani minista da muke shi a nan cikin. Ya yi almundahana, kuma ba mu so mu buɗe abin ba saboda yana nan ana biya, kuma in Allah da ba da daɗewa ba za ka ji wannan kes ɗin ya taso. Waɗanda na sani sun sani. Shi kan shi yanzu hankalin shi ba kwance yake kan wannan kes. Don haka shi shugaban ƙasa baya da matsala da wannan, ya yi iyaka ƙoƙarin shi, ya faɗa ma alƙali cewa su sani ita dimokuraɗiyya ba ta mutum guda ba ce. Sannan dimokuraɗiyya tana tabbatuwa ne da adalci, ba dimokuraɗiyya ta zauna da son zuciya ba. Idan ka dubi Kano, ka in ce Zamfara, don wanda duk Zamfara ya san abin da zan faɗi, amma yanzu ka diba irin Kano, local government 40 da wani abu gare ta. Kwankwaso da shi da Abba Kabir Yusuf sun yi tsaye sun ci jihar Kano da rinjaye mahi rinjaye a cikin Kano. Wani yanzu yana ce yana canza zaɓe dare guda, ka san ba su a zanna lafiya ba. Zamfara muna da local government 14, cikin 14 muna da local government 11 wadda mun ci. Wani ya ce yana da wata local government guda mai mazaɓa kawai runhunan Bungudu ne kwara 10, don duka mazaɓa 10 gare ta, mazaɓar ta 10 ta wuce mazaɓu uku cikin Bungudu ba. Kuma ya ce wai da ita ka kalubalantar zaɓe ya ci zaɓe ta ina? To amma tun da hurumi ne na ɗan ƙasa, yana da dama, an bashi ya shiga. Wanda haga nan yana iya tsaya mai kan koti, ya yi 99 bai yi nasara ba. Ya dawo ya biɗi shugabancin jam'iyya, bai yi nasara ba. Ya dawo ya biɗi shugaban majalisar dattawa, bai yi nasara ba. Ya dawo ya nemi sai an bashi ya tsaye ɗan takara ta still bai yi nasara ba. An ban ma Matawalle ya tsaya, Matawalle sai ya tsaya ya buge shekara 4 don ya aza wanda ya kaso. To muddin ba su gyara taron su da Ubangiji Allah subhanahu wataala ba, wallahi in duk abin da sun ka aza wajen nema ba za su ci mashi ba. Yadda kaga ta faru 2019, ta faru 2023 ko 2027 mun kaje, ko kai an ka tsaye takarar gwamnati sai ka ce in dai sun tsaye da ɗan takara, saboda sun bata da Allah, ba su shirya da Allah ba. Duk abin da suka yi buyagi ne, su raba kaya, su ba masu kaya kayan su, mu zo ran zaɓe mu dunkula mu masu gaskiya mu zaɓe su. Wannan shine. Kuma muna kira gare su, ba muna jayayya ba ne, a muna so su gyara, domin shi gyara kai kan yi abu, ka yi abu mara kuskure, yi kuskure, ka yi kuskure, ran da kaka kusa da tahiya in ka gyara, Allah mai ansa ne, gafurur rahim. Don haka duk abin da suka yi, in sun da sun kana abin da muka faɗi kan gaskiya ne, to Allah zai ashi tuba su. Mu ma za mu anshe su dawo mu tahiya siyasa, don ba mu ce mun ƙi su ba, amma su sani in za su shigo mana da irin wannan lum'a da suke da ita, to wallahi ba za mu tahiyar ko gudan su ba. House jagoran nasu da suka cewa ba ma son sai ya tsaya wuri ne, mu mun tabbatar da Allah ya isan muna, tun da ba da su mun ka ci zaɓe ba, kuma ko ba su yanzu ma za mu iya cin zaɓe. Wannan shine abin da ake magana.
To masu kallon mu, gadde ku shafa, kuna tare da shirin siyasa rigar yanci ta na tashar NTA Gusau. Shiri ne da ke gayyato 'yan siyasa, ƙungiyoyin siyasa, malaman addini da kuma masana harkokin siyasa, inda muka tattauna da su akan harkokin da suka shafi ci gaban jiha, wanda zai kai mu ga silar samun shugabanni na gari a nan gaba. Kuma a cikin wannan zauren namu muna tattaunawa ne tare da Honorable Bashir Garba Shagali, inda muke jin bayanai a game da hukuncin da kotu koli ta yanke na shari'ar gwamna Dauda Lawal, inda tsohon gwamna Bello Muhammad Matawalle ke kalubalantar shi gwamna Dauda Lawal da kuma hukumar zaɓe wato INEC ta ƙasa. Malam, na ce Malam Honorable Bashir Garba Shagali, akwai wani hasashe da kuma wasu ke yi na cewa akwai yarjejeniya Akan wannan hukunci da aka yanke
tsakanin
fadar shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu da kuma su gwamnonin da aka baiwa dama, don a cewar su dama ce aka ba su saboda wannan yarjejeniyar da aka yi, shi yasa kotun koli ta ba su, ta ayyana su a matsayin zaɓaɓɓu kuma halattattun gwamnoni waɗannan jihohin nasu, cewa nan gaba kaɗan za su sauya daga jam'iyyoyinsu zuwa jam'iyya ta shugaban ƙasa.
kahin ka Kahin ka kai inda haka son ka bare ma in yi da kai, saboda wani abu ne wanda muka gani a labarai a social media da wasu ɓata gari suke ta maganganu a kai. So mu wallahi Allah shi a guda. Idan mun ka yadda da cewa Allah ya gwada mana cewa nan ita a gabas, ya yi mana walƙiya, mun hange ta, mun tabbatar da ita a gabas, to ban yi tunanin duk duniya akwai wanda zai iya zuwa canza mana alƙibla ba, babu shi. Na rantse da Allah, ni dai ina da tabbaci, ina ji har ga jinin jikina cewa ba Dauda ba, ko mu da ai yara ƙanana da ba mu mallaki abin da za a ce mu cikon cokali ba cikin abin da Allah ba Dauda na natsuwa da arziki da wadatar da yake da ita ba. Bayan wannan da Allah ba shi, Allah ba shi zuciya tsayayya ta cewa ya yarda da Allah ka iya ba da abu kuma ya ansa. Har wai ai wata yarjejeniya da shi, ya yadda cewa wai akwai wani abu da za a yi haruwa a bashi, wanda da yana da ra'ayi da wannan tun kahin a kawo ga gabar, da ya bi wannan tawagar baban giwa, da ya shiga wannan toron baban giwa, ya faɗa cikin abin nan kamar abin da aka cewa.
Kakkamanta da cewa da yana ciki.
Amma da ya fito, ai ya yi hita cikin wadda aka buƙata ta gaskiya da gaskiya, saboda ai rashin adalci ne sa ya baro can ya tsaya inda ya ganin ya isan ma. Sannan da ran da an ka ce ya dawo zuwa yau, ka je yayi wata magana makamanciya da susa ko zuza ga wani cikin su. Dauda baya sha da Dauda baya suka wani. Dauda siyasa shi kusan in ce ma ko da suka cewa bai san siyasar jihar Zamfara ba, to kuma kawai ma ya zama masu malamin siyasa gaba ɗaya, don shi ya gina siyasa akan ra'ayin tsayawa da ƙashin kai ne ba tare da ya jingina akwai wani wanda ya isan mashi ba. Sannan a tarihin siyasar jihar Zamfara, kowa yana ganin bai iya cin zaɓe sai da ubangida. Duk jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare bai yadda da cewa wani shi a ubangida na ba, shi ɗaya ka iya kai daga nasara. Idan ka yadda ka zo a haɗa hannu a tahiya a yi nasara domin a ceci jihar Zamfara, ka zo a haɗa. Idan baka yadda baka kama naka gaba. Mu da aka gani yara ƙanana, ba mu da riguna, ba mu da huluna, Allah ya yarda da abin da mun ka sa akan gaskiya mun kai shi, ya ba mu nasara. To yau sai a ce don wani hukuncin da mun san mun yi zaɓe na gaskiya, mun ci zaɓe na gaskiya, wani yana ganin da gwamnatin tarayya wancan lokacin, yana da gwamnatin jiha, yana da ministota da kowa, ya faɗi zaɓe. Yanzu muna da jihar ga hannunmu, kuma a ce a yarjejeniya da mu. Ai wannan ma kawai shaci faɗi ne, labarin yan adawa ne.
Wato
So wannan babu shi, ba a yi ba, ba mu san an yi ba. Dauda bai cikin wannan shiri, kuma bai taɓa shiga ta a gama siyasa.
Wato ya manta da ko Bature ya ce, "In politics there is no permanent friend and no permanent enemy."
Eh, gaskiya ne.
Wato
Amma wannan kamar magana gace da Bahaushe ko Bature ya ce, "Whatever man can do, a woman can do better."
Eh, na'am.
Kaga matsayinka na musulmi ba za ka ce mai a'a ba, amma kuma kai ka san ba hakan ba.
Ka san shi ma gwamna Matawalle da can yana jam'iyyar PDP, daga baya soya zuwa jam'iyyar Sannan kuma yana can mutanen shi sun yi ta kai suka da shi, kazalika kan shi.
Da ya sauya, Allah bai sauya shi ba? Da ya sauya, Allah bai sauya shi ba?
Ai ka san ba
Allah bai sauya shi ba? An samu zakai ya sauya, Allah ya sauya shi ko a'a?
Ni wannan maganar taku ce ta 'yan siyasa.
To Ya sauya kuma da ya ba Allah, Allah ya bar shi. Kuma wanda ya kama Allah ma ya bar wanda ya kama ɗin.
Ai shi ɗan shi ɗan
Duk su biyu Allah ya tattara su ya bar su.
Shi ɗan adam kullum cikin sauyi Allah yake nashi.
Mu namu sauyin ba irin sauyi ne na rashin amana da rashin gaskiya ba. Idan har mun ka waye gari cewa za mu bar PDP, to za mu bar ta bisa ga duk wanda ko jinjiri ka tasa ka tambaye shi cewa wai abin da wane ya yi shi kan adalci, zai gaya maka gaskiya. Kana sauyi ne yau idan ai ana mata ka auri mace don kana son ta zaka zauna da ita.
Eh, haka ne.
Amma idan cutarwa ta shigo ta kaƙi mace, ta kaƙi ta, baka son ta, baka ƙaunarta, kai garin ka kaji gaba ɗaya ba ta yi ma, to da ka ci gaba da zauna kana cutar da ita, ai kada ka sauwaƙe mata. Bare siyasa. Kana cikin siyasa, mutanen da a ciki sun tsangwame ka, sun hana ka jin daɗi, sun matsa ma, baka jin daɗin tare da su. Tunda ba addini ne ba, sai ka ɗaga ka ba su su aza wanda suka su sai ka koma wani wuri. Idan kai adda jama'a, jama'a ka za su bi ka. Idan su adda jama'a, jama'a su za su tsaya wurin su. Don haka Dauda har gobe haka yake, kuma yana nan kan wannan aqidat. Idan PDP tana nan da Dauda, Dauda na nan da PDP. Idan PDP ta ce ba mu son Dauda, Dauda duk inda ta yana nan da mutane ne, mu mutanen Dauda ne. Don haka in Dauda ya ce ya bi PDP, mutane ne sun bi sun tafi inda in ya ce yana cikin PDP, ba ma abin da zai sa ta APC ai.
In kuma ya shige
Ai ita APC ka aje ta. Baki gare ta wanda ya riga ya ci ta.
Duk gwamnan da ya zo sai ya mata baki, duk gwamnan da ya zo sai ya mata baki. To yanzu an kai ga makin mai uwa kan mai uwa da wabi, in ji Bahaushe. An kai ƙarshe, sun yi ma kansu faɗa na ragas, sun yi ragas sun gama har abada, har mu koma ga Allah. Madama ana dimokuraɗiyya ba su koma ga Allah ba, wallahi ba su sake nasara.
To madalla, masu kallon mu, kuna dai jin bayanai daga bakin Honorable Bashir Garba Shagali. To fa kuma ku aje wannan rikodin ɗin, nan gaba in ta sauya cewa gwamna ya canza jam'iyya, to muka iya jawo wannan mu kuma ƙara dawowa da shi Honorable domin nuna mashi irin kalaman da ya yi game da ita tsohuwar jam'iyyar da yake suka. Madalla. A kuma muna amfani da wannan dama wurin kira ga al'umma cewa wannan hukunci da kotu ta yi, har ita ɓangaren jam'iyyar APC ɗin da na PDP, don Allah a zauna lafiya, gar a yi ta kai ma juna suka, kasancewar 'yan uwa ɗaya muke kuma al'umma ɗaya, kuma burinmu shine ci gaban jihar Zamfara. A Honorable, mu koma ɓangaren ci gaban jiha. Ka yi fara bayanan cewa akwai nasarori da kuma ayyukan da shi gwamna mai ci yanzu ya zakalo tsawon shekaru watanni 7 da ya hau, wanda kake ma fara son cewa ya fi wasu gwamnatoci a can baya wanda suka yi shekaru, wasu shekaru 4, wasu shekaru 8. Waɗanne ayyuka ne waɗannan?
Alhamdulillahi, duk ɗan jihar Zamfara, ko ɗan PDP ko ma ɗan APC, kai kuma ɗan ba ruwana kake, kawai kai kana ciki kana watching, kana kallon waye daidai waye ba daidai ba. Ga halin da mun ka hito da irin halin da mun ka tsinci kanmu da kuma yanzu inda muke, wallahi duk mutumin da an mai son haɗin gaskiya bisa tsakanin shi da Allah ya san mun samu sauyi a jihar Zamfara. Kafin ka lissafa abubuwa da dama, shekara 4 da ta wuce, ɗalibanmu ko in ce yaranmu 'yan secondary school da ma na gaba da secondary school sun samu matsaloli na akwai wanda ya gama secondary da shekara 3 yana zaune ba saboda rashin result ɗin da zai je gaba ga makaranta ya dakatar da shi. Don haka shekarar nan 3 uba ya riƙe shi, sai dai in yana da noma, uban nan na noma ya ta riƙa mai noma, amma baya da hanyar da zai iya kai shi makaranta, sai ku wanda Allah ya wastura yana ihta wajen jihar Zamfara ko ya biya kuɗin makarantun, kuɗi ya biya ma ɗan shi jarabawa, ya jarabawa ya tafi makaranta. So wannan talakawan jihar Zamfara su sun sani inda mun ka hito da yanzu abin da na faɗi yanzu haka muke? Ba haka muke ba, an canza. Ɗalibai da wanda ya shekara 3 da wanda ya shekara 2 da wanda ya shekara guda, an tattara miliyoyin kuɗi, Dauda ya biya musu, kuma abin nan continuously yanzu zai ci gaba, a sake samun wannan matsala da yardar Allah. Na biyu, mun sani FCET, FGGC ɗin da muke da su, irin Anka, irin nan Gusau da sauran makarantun gwamnatin tarayya, wanda duk bai sani ba to ya taya bincika. Na san Dr. Dauda Lawal Dare ya ware kuɗi naira miliyan 130 da wani abu, waɗanda duk wani mai matsala ta matsalar karatu a waɗannan makarantu an biya an ƙare, wanda registration ɗinsu 100,000 da wani abu ne, dubu 100 and something aka biya. Amma Dr. Dauda ya ware miliyoyin kuɗi, duk wani wanda adda matsala kan wannan an biya ma ɗaliban su karatu, kuma suna nan continuous suna ci gaba. A da haka muke, yanzu ba haka muke ba. A da ba haka muke ba, yanzu mun cimma wannan, shi ma nasara ce. Sannan idan ka dubi Gusau, wanda ya santa shekara 20 da ta wuce, in ya shigo dai bai mance duk inda ya sani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya shekara guda yanzu bai Gusau ya shigo sai ya ce ma ɗan kabu kabu kai ne wuri kaza, don sai an wuce inda ya kaso bai san wurin ba, bai gane ma wurin ba ne, saboda an canza mai safari, an canza. Yanzu magana gada nake da kai, idan mutum na gani yana musu, ya bi ta nan hanyar Bello Bara'u take, hanyar gada ta haɗa tsohuwar asibiti da wadda ta Farida da wagga asibitin da tsohon gwamna ya cire ya watsar, ya abudin nata, ya kwashe kayan masu kyau ya siyan mara kamfuna, kuma an ka bata ba a ci gaba ba. Wannan wurin yanzu in ka bi shi ba ka gane cewa shi in dare yayi ma ba a sa security light ba, ba a sa komai ba, sai ka tsaya kana tare da dishin cikin Gusau ne ko wani wuri. Wanda wannan ci gaba ne, da ba haka muke ba. Dan matsaccen titi ne in ka zo ko ta gogewa da kai da mutum, yanzu an faɗaɗa shi, an mai da titin nan na zamani. In ka duba da rawun ce aure, yanzu an canza round ɗin, shatale-tale ne, ko wani hannu da za a baka, wanda za a bashi hannu yanan, wannan za a bashi hannu yanan, an raba ma kowa aiki, maimakon da shatale-tale ce in ka zo ka kewaye kewayen ka ta haka, yanzu ba shi ba ne. Kai da ganin samfurin ka san ya canza ga samfurin da ka san shi. So kana a wuce shagon da ka sani baka sani ba, sai ka kai ka tambaya ce ma ga can bayan ka, wanda da ka zo ka san bakin rawun yake, yanzu babu wurin. Ba ci gaba ba ne, da ba haka muke ba, yanzu mun cimma wannan. So akwai Ƙananun abubuwa da mutane ke gani kawai ƙanana ne. Yanzu misali ka dawo ɓangaren NGOs. An yi lokacin da tsohon gwamnati cewa duk zai tattara, bai son su, su ban mai jiha. Yau in ka dawo ƙarƙashin CSDP kawai, abin da Dauda ya yi ba a taɓa a Najeriya ba, amma taɓa samun wani wanda ya abin da ya bata CSDP. Yadda da shi da irin yadda sun ka tabbatar da adalcin shi da kamantawarsa na sa ba a taɓa kashe naira biliyan 1 ba tun da an ka ƙagaro CSDP a Zamfara. Amma wanga karo za ta kashe naira kusan biliyan 8. Ci gaba ne. Dauda ya samu waɗannan ne don al'ummar jihar Zamfara. A da waɗannan ayyukan da aka yi na CSDP, daga gwamna sai mata nai sai 'yan uwanai sai kwamishinona su ka rabewa. Duk talakan da a cikin jihar Zamfara local government 14, ina kalubalantar wanda ka cewa gwamnati ta hana mai ya je ya rubuta interest ɗin shi a bashi aiki, wanda da ɓoyayyen abu ne ba a ba kowa. Yau Dauda ya ce a'a, abu ne na al'umma, a ba al'umma dama su yi abin su. A tai a tambaya mutanen da a jihar Zamfara local government 14 sun san haka. Kuma abin da naka faɗi, in mutum bai sani bai tambaya. So akwai abubuwa da dama, ƙungiyoyi na duniya dama akwai inda na tsaya jiran shari'a, an gama shari'a. Mutanen Zamfara za su sha mamaki nan da wata 2. Ban ja ka da nisa ba, bayan wata 2 in babu abin da ya faru ka kira ni ka tambaye ni misa.
Wato ka gama lissafo ayyuka, sai ban ji ka taɓo ɓangaren da al'umma ya fi damun al'ummar jihar Zamfara, musamman ma yankin karkara, wanda matsala babba ita ce matsalar tsaro, kazalika da matsalar haɓaka noman jihar Zamfara, kasancewar ana mana kirari da "Farming is our pride", amma duk waɗannan ɓangarori taɓo su buga dukkanin ayyukan da ka
Abin da ya sa da mu da ita gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare da mu magoya baya, matsalar tsaro ba mu cika son a sa shi cikin harkar siyasa ba kwata-kwata. Allah ya sani abin nan na kwana garan gwamna, yana kwana garan duk wani ɗan jam'iyyar PDP mai kishin jihar Zamfara. Kuma duk abin da aka yi tun daga gwamnati har mu magoya baya, muna nan ana iyaka ƙoƙari, wanda ba sai an tambaya waɗa magoya baya cewa ga abin da ga abin da ba. Mutane za su tabbatar da abin da shiraruwan da za a zo da su kan matsalar tsaro, su za su faɗi, ba mu za mu faɗi ba. So matsalar tsaro bai kamata muna sa ta cikin siyasa ba. Don haka an ja kunne, an hana mu duk magana harkar tsaro, mu hana kanmu, mu cire, mu dokar Allah da ya kawo ya jarabce mu da wannan yanayi, Allah shi yayi mana shi. So mu bakin matsalar tsaro mun daina magana saboda ana son siyasantar da abin. So muna da tabbaci idan muna iyaka ƙoƙarin mu, Allah ya sani zai taimake mu. Idan ko muna yaudarar al'ummar jihar Zamfara ne, to Allah zai gwada mu al'umma cewa ba mu da gaske. So shi yasa ba ma maganar matsalar tsaro. Muna da yaƙini in Allah da bisa shirarwan da mai daraja gwamna ya ɗauko akan matsalar tsaro za a yi nasara, kuma al'umma za su wa kansu alƙalanci su tabbatar da a'a, lalle da gaske aka harkar nan. So ba abu ne wanda muka so mu ci gaba da magana. Sannan matsalar noma, ko in ce matsalar noma, duk ɗan jihar Zamfara ya sani Zamfara ta dogara ga abu guda biyu zuwa uku: noma, kiwo, sai tsaro da ya addabe mu. An ka samu waɗannan, na sha huɗu cewa mun kai matsalar mu gaba da jihar Zamfara. Ko allocation an ka babba Zamfara, in dai mun samu waɗanga, to mu za mu zauna lafiya. Bangaren noma ba sai na talala ba. Satin da ya gabata mai daraja gwamna ba ƙananan hukumomi kowane zon ya ta ya ƙaddamar da abin da ba a taɓa yi ba shekara 4 da ta wuce. Wannan ka sani, na sani, ka gani, wasu sun gani. Don haka mai daraja gwamna nana iyaka ƙoƙarin shi, noman rani da noman damana za a kawo shirarwan da ma ba a san da su ba, al'umma za su amfana. So shine na ce ma nan da wata 2 in Allah ya yarda dan jihar Zamfara sai ya san cewa gwamma jiya da shekaran jiya da ko ina da na taho bisa ga
To madalla, daga ƙarshe ban sani ba ko akwai saƙon da kake son isar ma magoya bayan jam'iyyar PDP da kuma al'umma wannan jiha?
Alhamdulillah.
Kamin mu rufe
babban saƙonmu ga al'umma shine abin nan da Allah subhanahu wataala ke cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wani ko ɗan siyasa ko basarake ko wani mai ji da kai ne ko wani mai arziki, to yarda da cewa shi tsari na Ubangiji shi ka tabbatuwa. Babu wani da ya isa ya maka arziki ko ya hana ka kaiwa ga inda Allah ya nufi sai ya kai ka. Don haka muna kira ga shugabanninmu, sarakuna, talakan al'umma jihar Zamfara da mu ji tsoron Allah, mu daina yawan miyagun maganganu ga shugabanninmu. Da mu da su duka 'yan adam ne, kuma muna yin kurakurai, kuma Allah gafurun rahimun ne. Da yala Allah ka daɗe kana kuskure kuma kowa ya ganai, sai ka tuba tsakaninka da Ubangiji sai ya yahe maka. Kai da kaka ganin ba kai, rana ɗaya sai ka afka ga ɓanna. So da manyan 'yan siyasan mu da ƙananan muna kira gare su mu zo mu haɗa kai mu ce da jihar Zamfara. Idan muka ci gaba da ɗaukar wannan ɓangarancin wani shi ɗaya ka iyawa, to jihar Zamfara da za mu zanna inda muke. Idan mun cutu, ba mu da jihar da ta jihar Zamfara.
Idan mun ci gaba, ba mu da jihar da za mu alfahari da kamar jihar Zamfara. Haka muna kira ga al'umma, musamman manyan 'yan siyasar mu na wancan ɓangaren, mu shirye muke da su zo su mu haɗa hannu da hannu wurin kawo ci gaba. Idan ko suna ganin su sun isan ma kansu, to su tsaya inda suke, Allah ya ci gaba barin su da inda suke. Mu kuma abin da mun ka samu gaba, Allah ya ci gaba da taimakon mu da inda mun ka samu gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Wannan shine sako.
Na manta ban ce maka a jawo hankalin magoya baya ba, kasancewar an ci nan da 'yan kwanaki kaɗan mai daraja gwamna zai shigo. Ka san kwanan baya da aka ayyana cin mai daraja gwamna, abubuwa sun ta faruwa na bige-bige da ya kamata ku yi kira ga magoya bayan ku.
Eh, gaskiya gaskiya. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan, don kusan ma kamar yana cikin ajandar da ya kamata mu yi magana a kanta. Muna kira ga al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan Dr. Dauda Lawal Dare, da mu kasance masu da'a da biyayya kamar da an ka san mu tun farkon zaɓe har zuwa yau. Don Allah, duk mai dukiya akan hanya ko mai dukiya a cikin gida ko wani wanda yake ganin yana da abin da yake gudanarwa, ka zo ka walakantar mai da abuwa, ba ci gaba ka kawo jihar Zamfara ba, ba ci gaba ka kawo ma Dauda ba, don kasa za a zage Dr. Dauda. Idan an ɓaci gwamnan ka, mi an riba ka? So don Allah muna kiran mutane, za mu taro mai daraja gwamna nan ba da jimawa ba in zai zo Zamfara. Za mu yi shi cikin mutunci da lumana. A shigo jihar Zamfara ana yi ma Allah godiya, ba muna yin abubuwa na hauka ba.
Na'am. Amma wasu sun ce ba da bazan fara ba.
Idan ma mu hau ba Zamfara, idan ma ba mu hau ba Zamfara ba, ai wannan namu ne.
To madalla, Honorable Bashir Garba Shagali, muna godiya da wannan gayyata da ka amsa, kuma da fatan Allah da mun ƙara gaito ka zaka ƙara amsa kira.
Insha Allah ba.
Muna fatar Allah mai da kai gida lafiya. Masu kallon mu, iyakacin abin da ya so kenan a cikin tattaunawar tamu cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Sai ku tarbe mu makon gobe domin ganin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Amma kamin nan, a madadin hukumar gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA da ke nan Gusau, wadda ita ce ke shiryawa ta kuma ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai abokan aiki da suka riƙa domin ganin cewa shirin ya zo ba tare da wata matsala ba. Umar Musa an ka sunana, ni na shirya na kuma gabatar. A madadin dukkanin abokan aiki nake cewa ma'assalam.